A waƙar sai na cewa ya Fadima, sun cika ƙaƙasha, suna masu jin ƙishirwa, bil ara, a cikin sahara. Falaitani, kai cona, tawaffaitu fihim qabla hina mawafati, da a ce ni ina tare da su a kashe ni kafin lokacin mutuwa na yayi. Yace idan lahi ashku law'atun inda zikrihim, zuwa ga Allah nake kai ƙaran zafin da nake ji in na ambace su. Sakatni bi ka'asi sakali wal fada'ati, an shayar da ni kofi na asakal wazi. Nan ne Imamu Rida alaihi salam ya dinga zuba kuka, aka yi ma'atam na juyayi da tunawa da Imamu Husaini salamun alaihi. Akwai wata rana da Aliyu da Khadi alaihi salam yana zaune, sai Da'bel, duk wanda ya karanci adabi ya san wannan mawaƙin, yana daga cikin fitattun mawaƙa na asarul Islam. Sai Da'bel mawaƙi ne, ya zo gun Imam salamun lahi alaihi, yana nufin Imamu Ali Musa Rida, a daidai irin wa'annan kwanuka na juyayi, ya iske shi zaune a cikin baƙin ciki da ɓacin rai, ga sahabbansa gehensa. Da ya gansa sai Imam ya ce masa: "Marhaban ya Da'bal, lale da kai ya Da'bal, marhaban bi nasirina bi yadihi wa lisanihi, lale da mai taimakonmu da harshen da hannunsa da harshensa." Summa innahu wasa'a li fi majlisihi, sai Imam ya yalwanta ma wannan mawaƙin a wurin zaman sa, ya zauna da shi gefensa. Sai Imam ya ce masa: "Ya da ibn uhibbu an tunshidni shi'ra, ina so ka mini wani waƙa. Fa inna hadhihi al-ayyamu ayyamul huzn, wa'inga kwanuka kwanukan bakin ciki ne, kwanukan bacin rai ne, kwanukan juyayi iyalan gidan annabta." Imam ya faɗa mai fadalan zuban da hawaye akan tunawar musiban Imam Husaini salamullahi alaihi. Nan ne Di'bil ridwanullahi alaihi yake wani waƙan da tarihi ya tabbatar da ita, ya khallada ta. Abinda Di'bil yake cewa: "Ya Fatima Zahra, da kin ga Imamu Husaini kaye ya mutu a gehen Frat a Iraq, Fatima, da kin mari kuncanki a ganin irin wannan musiba, da kin zuban da hawaye a bisa kun da kikinki." Ya ce: "Ya Fatima, tashi ya ɗiya iyayyen halitta, ki nudub ɗin taurarin sama da an ka kashe a jeji, ga sunan ɗiyanki ne, ƙuburun bi Kufanin wa ukhra bi Taibatin, ga kaburran wasu can a Kufana na aka kashe su, ga wasu nan a Madina, wa ukhra bi Fakhin na laha salawati." Yace wasu na can a Fakh, can an ka kashe su, addu'a ta same su. Yace quburun bi batanin nahari min jambi Karbala, da wasu kaburra da ke gehen korama a Karbala, su ma a nan suka yi bacci a gehen kogi. Tawafau dukkaninsu wa'annan fa Fatima yana a waƙar sai na cewa: "Ya Fatima, sun cika ƙaƙasha, suna masu jin ƙishirwa, bil ara, a cikin sahara. Falaitani, kai cona, tawaffaitu fihim qabla hina mawafati, da a ce ni ina tare da su a kashe ni kafin lokacin mutuwa na yayi." Yace idan lahi ashku law'atun inda zikrihim, zuwa ga Allah nake kai ƙaran zafin da nake ji in na ambace su. Sakatni bi ka'asi sakali wal fada'ati, an shayar da ni kofi na asakal wazi. Nan ne Imamu Rida alaihi salam ya dinga zuba kuka, aka yi ma'atam na juyayi da tunawa da Imamu Husaini salamun alaihi. Wannan yana daga sunnan annabin rahama, yin juyayi akan Imamu Husaini da kuka akan Imamu Husaini sunna ce na Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Shi ya fara. Ummu Salama, matar Annabi rahama salamu alaiha, ta yi. A'immatul athhar alaihi salam Sun yi wannan yasa lokacin da Imamu Ali alaihi salam zai je yaƙi da Muawiya, ya biya a Karbala, sai ya yi cewa Imamu Husaini alaihi salam: "Sabaran ya Aba Abdullah, la yawmaka yawmak." Ka yi haƙuri, Imamu Husaini, in ranar ta yi babu ini irin irin ka, kai za ka fi shan wahala. Haka iyalan gidan annabta, amincin Allah su tabbata a kansu, suka yi shahada a wannan farfajiyar. Da sauri, ba sai ka bidiyo ba. A wannan farfajiyar suka yi shahada, aka karkashe su. To wannan waƙe an ya jama'a, ita muke tunawa. Kuma yadda aka saba a yau sama a shekaru masu yawa muna rayar da wannan a tsawon wa'annan kwanuka kwara 10, insha Allah.